Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fage na takaitattar nasiha da nake son in gabatar ga kaina ga kuma sauran jama'a musulmi, musamman 'yan uwana ɗaliban ilimi. Jama'a, Allah maɗaukakin sarki a cikin alƙur'aninsa yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Haƙiƙa jin da kake yi da ganin da kake yi da zuciyarka, a ranan nan ta gobe kiyama duka Allah zai tambaye ka. Ma'ana dukkan gabanka Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ka. Don haka ashe kenan ya kamata mu kiyaye. A wannan nake son in jawo hankalin jama'a akan musamman wajen amfani da lafazi. Duk lokacin da ka tashi a matsayinka na malami, a matsayinka na magaji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ke hawa mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ke shiryar da al'umma, wanda yake jagora ga al'umma, wanda al'umma suke koyo, wanda al'umma suka ba amana, ya kasance wannan amana ka kiyaye ta. Ka riƙa tunanin wani irin lafuzza za ka aika ma mutane, wani irin lafuzza kake son gobe ko da Allah ya karɓi rayuwarka a riƙa saurare ana yaba maka. Wa'annan lafuzza ne za ka faɗa wa'anda da za ka koma gidanka ba za ka yi da na sani akan wa'annan lafuzza ba. Jama'a, mu sani cewa shi zaɓen lafazi wajen magana yana da tasiri ƙwarin gaske. Yana da tasiri wajen mai saurare, yana da tasiri wajen kai ma kanka, yana da tasiri wajen waɗanda ake wa wa'azi. Don haka jama'a, kada mu bari al'amari na waɗanda suke sauraren mu, ƙila kabbarori waɗanda ake muna ake yi wajen wa'azi, su sa mutum ya kauce ya faɗi wata magana wadda bata dace ba. Kada ya zama son wani fita ko wani abu ya sa mutum ya faɗi wata magana wadda wannan kalma ɗin wanda kake gado, wanda kake wakilta shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi da shine da ba zai faɗi wannan magana ba. Don haka mu riƙa sa kunya, mu riƙa sa kawaici, mu riƙa sa hikima, mu riƙa sa fasaha wajen dukkan kalmomin da za mu faɗa. Hadisi ya zo, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha halimun hayyun sitirun ko satirun, duka an faɗa, yuhibbu idza tasala ahadukum an yastatira. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki mai haƙuri ne, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki mai kunya ne, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki mai son a rufa ne, a sakaya ne. Yana son duk mutum, idan mutum zai yi ma wanka ma za ka yi, ka nemi ka sakaya ka rufe kanka, saboda Allah mai kunya ne. Ashe duk lafuzzan da za mu faɗa ya kamata su zama lafuzza ne masu kyawu. Ka kai a matsayinka na malami, ka girmama alƙur'anin da kake karatu, kake tafsiri a ƙarshe, ka girmama maganganu na manzo sallallahu alaihi wasallam, ka girmama masallaci na masallaci wanda kake karatu a ciki, ka girmama jama'ar ma da suke sauraren ka. Ya zama duk kalmomin da zaka zaɓo kalmomi ne masu ma'ana. Kai ba ka jin kunya a ce yau gobe ‘ya'yanka sun taso sun ji wata magana wadda bata dace ba. Ba ka jin kunya surukanka su ji wata magana ta bakinka wadda bata dace ba a matsayinka na jagora, a matsayinka na malami. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari, lallai iyakacin ƙoƙari, kada mu bari wata batsa, kada mu bari wasu maganganu waɗanda masu muni su fito a cikin bakinmu. Za mu ga a cikin Alƙur'ani, idan muka koma karanta ta Alƙur'ani duka, za mu ga duk inda ake magana wani abu wanda ake jin kunya, Alƙur'ani yana saka yawa. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma tana saka yawa. Kai manya manyan malamai ma idan za su ka zo fagen karatu, wannan bayan gari idan za su faɗe shi, saboda kunya sai sun ce a'azzakumullah, akramakumullah, saboda kunya na wannan abin. Za mu ga kalmomi irin waɗannan waɗanda ba a son a faɗa na al'aura, ko a cikin Alƙur'ani baka ga an faɗi sunan su ƙarara ba. Magana farj da ake cewa cikin Alƙur'ani ba sunan shi ba kenan. Magana ga'id, Bayan gari ba sunan shi ba ne. Ko a Hausa ga'itsi da ake cewa bayan gari, bayan ɗaki, ba haya, ba hakikanin sunan shi ba ne, saboda kunya da sakayawa. Wannan shine abin da Alƙur'ani, shine wanda shi abin da shari'a ta karantar da mu. Don haka mu kiyaye lafazan mu, mu kiyaye maganganun mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku sani cewa abin da mafi yawan abin da ke jefa mutane a cikin wuta shine girbace-girbacen halsunansu, waton shine abin da harshen ka ya faɗa. Sannan a cikin hadisin Sa'ad ibn Sahal bin Sa'ad Sa'idi, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man yadmuni li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admunu lahu aljanna. Allahu akbar. Duk wanda zai lamunce min abin da yake tsakanin waton gemun shi, waton shine harshenka da bakinka, da abin da yake tsakanin kafafunka, waton shine farjinka, mutum ba zai je ya zina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi zan lamunce mashi aljanna. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Duk har wayo idan muka duba a kissar hadisin Ummi Zar da Abi Zar, wato wasu mata ne 11 suka taru a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowace mata tana faɗin ƙissa da labarin alaƙarta da tsakaninta da mijinta, suna yabon mazansu. Wannan abin suka saka shi a cikin gaya ta ladabi da fasaha da hikima. Wannan sai ya burge Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ta labarta mashi wannan kisoshin na mata 11. Kowace ka duba yadda ta yi amfani da lafuzza ta saka yasu ta gaya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan kissa da irin fasahar da Allah ya ba su da irin hikimar da suke ciki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Aisha, ya ce ana inda ke kuntu indaki ka Abi Dhar inda Ummi Zar. Ni matsayina a wajenki kamar da ke labarta min kissar Ummi Zar da alaƙar ta tsakaninta da mijinta Abu Zar, to ni ma haka nake wajenki. Allahu akbar. To mun gani wannan ita ce hikima, jama'a musulmi. Duk maganar da za ka faɗa wadda ba alkhairi ba ne, wadda kai ma kanka ka san da ka dawo wani lokaci za ka yi dana saninta, bai kamata ka faɗi ta ba. Shin wannan manyan-manyan malaman nan namu da suka rasu, irin Sheikh Ja'far, irin Malam Albani na Zaria, yanzu ba su zama misali gare mu ba? A ko da yaushe ana kawo maganganunsu, za ka ga gwanin ban sha'awa. Kai ma kana fata a ce da kai ne ka rasu, wa'annan maganganu, maganganu masu ma'ana, cike da fasaha, cike da hikima. To kai ina yau ka faɗi ka mutu, an hikayantu maganganun ka inda ba su da amfani. Ya zama kamar wani ma mu ce kamar wata batsa ce mai lasin. Yes, abin da sana ce batsa mai lasin, idan mawaƙi ko wani ɗan tasha ya faɗi wata magana ta batsa, ba a kula da ita, don dama abin da ake zato wajen shi. Amma idan malami ya faɗi wata magana wadda mara ma'ana, kun gani mutane za su ɗauka su ga kamar cewa haka take ɗin a addini, haka ake yi. Haka Allah mai kunya ne. Batsa ko wasu maganganu masu kaushi ko rashin zaɓen kalmomi wajen magana, wallahi ba shine addini ba. Don haka mu sa fasaha a cikin maganarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai fasaha ne, dan shi ne ma Allah ya bashi jawami'il kalim, yan kalmomi yan kaɗan amma masu ma'ana. A ƙarshe ina son in jawo hankalin jama'an musulmi gaba ɗaya. Idan ma har malami ya yi kuskure, idan har ya yi tuntuɓin baki, idan ma har ganganci ko shaiɗan ya rinjaye shi a wasu kalmomi, ku jama'a musulmi bai kamata ku riƙa ɗaukar wannan abin kuna watsawa ba. Ku ɗauke shi a matsayin kuskure na ɗan adam, ku rufa mashi asiri, wannan abin a sa shi cikin nasiyan mansiya, a manta da shi. Amma lokacin da malami ya zo ana ta trending ɗin abubuwan da ya faɗa, ai malam ya ce kaza, malam ya ce kaza, ya faɗi wannan magana, ana ta dariya, wannan bai kamata ba. Kuma wallahi Allah zai tambaye ku, saboda man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Don haka kuma agent ne, abin da ya faɗa in zai samu zunubi, kuma za ku samu zunubi. Don haka dai a taƙaice dukkanmu mu taru mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah maɗaukakin sarki. Fatar Allah ya sa mu dace, Allah ya sa wannan saƙon a fahimce shi da zuciya buɗaɗɗa da kuma kyakkyawan niyya. Wa ma tawfiqi illa billah, wa alaihi tawakkalt wa ilaihi unib.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.